Wannan shawara ce cikin ladabi, cikin sunkuyawa da ƙasƙantar da kai gaban muƙaddamai. Don Allah don Annabi, idan abin da nake ji muƙaddamai suna faɗa na wa'azi ana ta yaɗawa, don Allah don Annabi, in dai da gaske ne, to su dawo da yanayin tsari irin na shehannanmu da suka gabata. Na farko, su ƙarfafa sha'anin ilimi a cikin zawiyoyinsu, domin duk zawiyoyinmu a shekarun baya duka makarantu ne. Babu wani shehi ɗaya wanda Shehu Ibrahim ya ƙaddama shi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ba za ka iske shi a zawiyarsa yana ba da ɗariƙa, yana ba da tarbiyya, yana ba da ilimi ba. Abin da yake fito da su, in suka fito suka yi sallah, ba su komawa gida. Suna zaune haka za a zo a yi karatu, wannan ya karanta ya tafi, wannan ya karanta ya tafi, wannan ya karanta ya tafi, sai idan lokacin buƙatar shiga gida ya yi, lokacin cin abinci, za a shiga cikin gida. Bayan an ƙare abin da ake aka fito, haka za a ci gaba da karatu. Ba abin da zai tada karatun nan sai dai sallah. Haka za a yi ta har sai magariba ta yi. Don magariba ta yi shine za a yi sallah. In aka yi wazifa, shikenan za a yi sallar isha'i, sannan a yi addu'a, kowa ya tafi. Saboda haka ni abin da nake tunani, nake ganin shine daidai shawara ga muƙaddamai, don Allah don Annabi, in sun ba da ɗariƙa, to wanda ya karɓi ɗariƙan nan su dinga karantar da shi ilimin addini, fiƙihun ɗariƙa da ladubbanta da kuma sauran abubuwan da ya shafi ɗariƙa. Ina ga ta wannan hanyar za a rage wasu abubuwa wanda ake zargi ko ake kuka da su. Amma ka ba da ɗariƙa, ba ka karantar da ilimi, ba ka karantar da fiƙihun ɗariƙa, kuma gidan gwamnati ya fi maka zawiya daraja, ta ina ne za a samu gyara? Saboda haka ina ganin da muƙaddamai su dawo su tara hankalin su wuri ɗaya, a kula da wannan amana, kuma a daina lura da cewa wane ɗan shehu wane ne ko wane ɗan shehu wane ne. Wannan abun yana daga abin da yake cutar da mu a yanzu ɗin nan. Saboda uban mutum babba ne, shikenan sai ya zo bai damu da lamarinmu ba kwata-kwata, bai ɗauki lamarinmu da mahimmanci ba, aljihunsa kawai shine tunaninsa da tumbinsa. Shikenan sai a zo a ɗauki jagorancin al'umma da yawa sai a danka a hannunsa. Shi kuma wannan jama'a bata dame shi ba. Shi abin da ya fi damun shi shine kuɗaɗensa da zai saka a aljihu da abin da zai ci. Saboda haka mu girmama 'ya'yan shehunanmu matuƙar suna kan abin da iyayensu suke kai. Amma matuƙar sun sauka daga wannan layi, mu ba su haƙƙinsu na manya kuma 'ya'yan shehunanmu, amma kada mu ɗauki jagorancin mu danƙa a hannunsu. In ba haka ba za su cutar da mu gaskiya. Saboda haka wannan shine, kuma wannan magana ina yin shi cikin ladabi da girmamawa ba tare da wani abun nan ba. Amma 'yan uwa, mu lura da maganar da kyau. Duk wanda yake sauraron mu ya tsaya ya kalli maganar da kyau. Kar a ce maka wane ɗan shehu wane ne, shikenan a ce wai dole sai an bi shi haka a matsayinsa da ɗan shehu wane. Alhali abin da babansa ya sani bai sani ba, abin da babansa yake kai na ladabi bai kai, abin da babansa yake kai na salaha bai kai. Saboda haka dole ne idan yana kan abin da mahaifinsa yake kai, dole ne a yi masa biyayya. Amma idan ya sauka, to shikenan an gan shi a girmama shi kawai a wuce. Amma a ce duk abin da ya taso 'yan ɗariƙa dole a ɗauko shi a cuna shi ya zama shine a gaba, to za a ji kunya da yawa. Wannan shawara ce, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.